Matashi ya kamata a ce zama mai tunani mai kyau.
Suka, banga siyasa da duk wani abu wanda zai zamo musifa ko bala'i ga ƙasa ga shi kanshi ba za ka same shi a ciki.
Matashi shine wanda yake middle age ɗin shi akan da zai iya aiwatar da komai.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Su dai matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa sun gyaru, ana sa ran al'umma sun gyaru. Idan ko matasa suka ɓaci, ana sa ran al'umma sun ɓaci. In dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, a makon da ta gabata muka kawo muku rahoton wasu masu guduma, nau'in aikin ta'addanci daban-daban da matasan ke yi. To a daidai lokacin da waɗannan matasa ke aikata ta'addanci, wasu daga cikin matasa sun jajirce ne wurin neman ilimi da kuma taimakon kansu da kansu da kuma hanyar da za a yi alfahari da su. Hakan ya sa mun ji ta bakin wasu daga cikin matasa a nasu ɓangaren, sun bayyana yadda ya kamata matashi ya zama.
Sunana Yusuf Garba Mai Taya. Matashi ya kamata a ce zama mai tunani mai kyau, ya zamanto cewa kuma yana da sana'an yi, babu zaman banza, saboda at times rashin aikin yin nan shi ke sa muna samun matsaloli a rayuwa, wanda za ga ana samu da shaye-shaye, sara suka, zaman layi wanda mara amfani. Kuma abu na biyu, rashin sana'an nan da ba ma yi yana kawo mana mutuwan zuciya. Sai ga saurayi gashi ya girma amma kuma bai san inda zai je ba, bai san ina zai je sana'a. Bai dace ba, saboda kaga yanzu zamani ya zo wanda matashi ya kamata ya tashi ya hoɓɓasa, saboda su manyan da suke amfani da su, su sun riga sun samu wani abu a rayuwa. To mu in ba mu tsaya mun gyara goben mu ba, to kaga tun daga nan an samu matsala a cikin rayuwa.
Umar Ibrahim Asalafi, wanda kuma ana kira na Suleiman Duba Gari. Matashi na farko da ya kamata ya kasance yana da ladabi da biyayya, yana da addini, sannan kuma ya bi duk wani wanda ya kamata ya bi, sannan ya kasance wato yana da abin da ake kira sabati, wato akwai wani abu da ya sa a gaban shi, sana'a da ilimi, wanda nan gaba zai yi dogaro da kanshi. Idan matashi ya kasance yana da wa'annan abubuwan, da izinin Ubangiji zaka ga shaye-shaye ba za ka same shi a ciki ba, sara suka, banga siyasa da duk wani abu wanda zai zamo musifa ko bala'i ga ƙasa ga shi kanshi ba za ka same shi a ciki. Ya ake yi a samu matashi wato nagartacce? Tun a farko matashi nagartacce dole wato sai gwamnati ta samar da makarantu wanda za a ilmantar da yaro tun yana ƙarami, sannan ya kasance ana kula da duk wani abu wanda al'umma suke a gari. To kaga yanzu zaka lura yaranmu da yawa suna yawo ne a titi, ba su zuwa makaranta. To wannan sun samu tarbiyya ne a titi. To duk gurbataccen mutumin da ya same su ya ɗaura su akan wani al'amari wanda bai kamata ba, yaran nan a shi za su taso. To sai sa sai kaga ta'addanci ta ko ina, kaga an tura yaro ya je ya haƙo wani sashi na jikin mutum, shi an sa shi bai ma san abin da ya ba. Saboda menene? Da iyayen shi yana tare da su, ana kallon shi yau gobe, in an ya sauka hanya za a gane a dawo da shi. To sai kasance tarbiyyar ta yi karanci, iyaye suna fama da me za a ci ne, sun fita gida tun safe ba za su dawo ba sai dare. Sauran iyaye matan su kuma sun fita wankau, su ma ba za su dawo ba sai dare. Yaran ba a tare da su, balantana a san halinsu na kirki ko kuma a san halinsu wanda ba na kirki ba.
Sunana Mustapha Musa Ɗaraka. Matashi mutum ne mai daraja da kima, sabida yanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kira ɗan adam, to kowane mataki an fi ganin shi ga matashi. Me matashi? Shine wanda yake middle age ɗin shi akan da zai iya aiwatar da komai. A wannan duniyar mutane ba sa buƙatan a yanzu a yi musu nasiha. A nasiha in the sense of sai ma an kira ka, saboda duniya ta wa'azantar da mutane da dama a gidanku, a layinku, a unguwarku, duk kaga yadda rayuwa ta kasance. Idan kana tunanin kafi kowa irin rashin mutunci ne, za ka ga an yi wanda ya fi ka, ba mamaki kwaikwayon wani kake. Idan abin arziki ne, shi ma haka zalika. So ya kamata mutum a ce ya bar duniya ana mai kyakkyawan zato. Farko shine daga gidanka.
In ka fita a ce kai, wane ba zai aikata kaza ba.
Da fatan dai matasan a duk inda suke za a jajirce a zamanto nagari domin ƙasa da al'umma sai alfahari da ku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.